بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، lalle Allah subhanahu wa ta'ala da hikimar shi wadda ta kai daidai ta yalwanci komi, da kuma hujjar shi wadda yanke hujjoji gaba ɗaya, da ilimin Allah wanda ya kewaye komi, yana jarraba bayun shi da farin ciki da jin daɗi, kuma yana jarraba su da wahala da ɓacin rai da kuma tsanani da kuma sauƙi. Wani lokaci Allah yana bayun shi ni'ima, sannan kuma wani lokaci yana yi musu azaba don ya jarraba hankurinsu da kuma gode musu. Su yi haƙuri a lokacin jarrabawa, sannan su gode ma Allah lokacin da ya musu ni'ima. Wanda ya yi haƙuri akan bala'i kuma ya gode ma Allah lokacin jin daɗi, sannan kuma ya ci gaba da ƙanƙan da kanshi ga Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da masiba ta same shi ko wani tashin hankali, sai ya kai roƙon shi ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kasawar shi, to Allah zai yi mishi rahama sannan ya gafarta mishi. Sannan kuma wannan mutum zai rabauta da ƙarshe mai kyau ko kuma ƙarshe kyaukyawa. Allah mai girma ɗaukaka yana cewa Alƙur'ani mai girma, Suratul Ankabuti: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Allah ya ce, ahsiban nasu, mutane suna lissafi, ay yutraku, a bar su hakanan, ay yaqulu amanna, suna cewa mun yi imani, wahum la yuftanun, alhali ba a jarrabe su ba. Allah ya ce, walaqad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarrabe waɗanda suke gabanin su. Falya'lamanna Allahu allazina sadaqu, Allah zai san waɗanda suke da gaskiya a wajen imani, wal ya'lamanna al-kadhibina, kuma da sannu zai san masu ƙarya. Don haka maksudi da ake nuhi da fitina a nan a cikin wannan aya shine Allah ya jarrabi bayu har ya bayyana mai gaskiya da mai ƙarya, ya bayyana mai haƙuri da mai godewa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a Suratul Furqan: waja'alna ba'dukum li ba'din fitna fitnatan atasbiru wa kana rabbuka basira. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa waja'alna ba'dukum li ba'din fitna, muka sanya sashen ku suka zamo jarrabawa ga sashe, wani ya maka abin da baka jin daɗi, a tasbiru, ka yi haƙuri, ko za ku yi haƙuri, wa kana rabbuka basira, Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance mai kallo ne ga abin da kuke aikatawa ko muke aikatawa gaba ɗaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.